Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu.
A jiya mun tsaya ne a inda muka ji Yayi Suleiman yana zayyana wa matarsa Yaya Maryam abin da suka tattauna da Najib a hotel ɗin da ya sauke shi. Inda muka ji bayan zuwan Najib ɗin daga Ghana, muka ji yadda Suleiman ɗin ya an tayo masa ƙarya wai 'ya'yan da Asma'u ta haifa sun rasu. Sannan kuma taron da ya ga ana yi a gidan Asma'u aka gama ɗaurawa aure, inda Najib ya yi mutuwar tsaye. Daga bisani ne kuma Yaya Huzaifa ya zo neman Yaya Suleiman, inda Yaya Maryam take cewa ya shiga ɗaki ya kuma ce kar a tashe sa don hutawa zai yi. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ya ga motarsa a fake, ya yi ajiyar zuciya, amma yana tambayar Yaya Maryam ta ce, ai kuwa ya kwanta kuma ya ce kar a tashe shi. Na ma faɗa masa saƙonka, ya ce ka jira shi. Bai iya cewa komai ba ya wuce. Nana kam tun da aka damƙa mata sadakinta sai jikinta ya yi sanyi. Tunanin san da mahaifin Najib ya bata na ɗansa ya zo mata. Sai ta ji babu abin da ke son yi kawai kamar kuka. Komai ya dawo mata sabo, har kanta ta ji yana mata kuɗa. Hajiya Babba ta ce, kuka dole ne, amma ki tuna kina da lalura, don Allah ki rufa mana asiri. Hajiya Babba ba ta san kukan da take yi ba, me a ranta ba, abubuwa ne da ba za ta manta ba, kuma ba za ta daina musu kuka ba, ya zama dole ta yi kuka. Idan ita ma hajiyar ta ji rayuwar da ta tafka a baya, to ita ma tsanarta za ta yi, kuma ta taya ta kukan dole. Har magariba ta kusa, kuma gashi a daren za a kai ta gidanta. Faɗa iya faɗa, momi ta yi mata, ta zamo mai biyayya da kyautata wa ‘yan uwan mijinta. Kin ga yadda muke da mominku, ba a taɓa jin kanmu, kuma komai nake so shi take yi, ba ta ɓata min balle ta yi min fitsara. Ki yi ƙoƙari da mahaifiyarki, kin ji ko? To, jiran da take yi a tafi da ita gidan mijinta, mutumin da bata taɓa jin sansa ba, a yau gashi ya zamo mijinta. Mai gadi ya leƙo tare da cewa,
Allah taimake ka, ba kowa sai ita da Hajiya.
Ya ce, Nana ki je, in ji yaya, kakarki daga Ghana ta turo shi. Da hanzari ta ɗago, idanunta da suka yi ja yanzu kuma sun fito ƙuru-ƙuru, da ta ji daga Ghana ne, gabanta na bugawa ta kasa magana. Hajiya Babba ta ce, ki je mana, wannan tafiya da ya shawo. Ta miƙe jikinta, na ɓari ta rufe jikinta da hijabin Hajiya Babba, ta nufi inda mai gadi ya nuna mata wajen lambun gidan da yake babu haske sosai. Har tana tuntuɓe daga gani ta shaida waye. Najib ne. Najib! Ta faɗa da ƙarfi. Ya kallo ta cikin wani irin yanayi ya ce, Nana, lafiya? Me ya kawo ka? Baka san na yi aure ba ne?
Na sani, yayi Suleiman ne ya gayan ɗazu. Yaya muka ji da rashin ‘ya'yanmu?
Ta gano inda Yaya Suleiman ya nufa, don haka sai ta ce, da godiya.
Shi kenan, komai ya ƙare mana Nana, baki min adalci ba, ina da rashin sa'a. Ranar da na zo, ba ni da sa'a. Ranar da na zo, ranar da aka ce an ɗaura miki aure kenan. Allah ya sa alheri.
Ya faɗa idansa taf hawaye, ita ma sai kukan inda ta soma faɗar. Ba yadda zan yi ne Najib, tilas maƙura da juna. Ta faɗa tana ƙoƙarin tafiya, ta ci karo da mutum, ta juya a razane, idanun wanda ta gani jawur, fuskar nan kamar bai taɓa dariya ba, ya sa ta ji kamar ta nutse. Ta buɗe baki da niyyar magana, ya ɗaga mata hannu, ya nuna mata hanya. Ba ta musu ba, ta kwasa a guje tana kukan takaici. Wayo ni rayuwata! Ta durƙushe a hanya tana gunjin kuka, tana jiyo masifar da Huzaifa ke wa Najib.
Yau ce ranar ƙarshe da zan kuma neman matata, ka yi min abin da ba zan taɓa yafe maka ba, balle Nana, duk da sanda nake mata, ba zai hana ni hukunta ta daidai da masifar da ta jaza min ba a kanka. Don haka, tun kafin kowa ya sani, ka zo ka fita.
Najib bai iya ce masa komai ba, ya ratsa ya wuce, yana jin tukuki a ransa, ya wuce Nana da ke tsuma har ya ɓace mata. Sannan ta juyo idanunta kyam akan fuskar Yaya Huzaifa, kallon tsana da kyama take masa. Ina jiran duk abin da za ka yi min, ka jima ba ka yi ba, na shirya maka. Ta kewaye shi ta bar shi a gurin yana jin zafinta, zafin Najib, zafin Yaya Suleiman. Wannan kallon da suke wa juna kallo ne na rashin adalci a tsakaninsu. Ran Huzaifa ya masifar ɓaci fiye da yadda ba a tsammani, har faɗuwar gaba yake ji. Ga wani ɗan banzan kishi da ya tsaya wa ransa, tamkar ya kama Nana saboda yanayin da zuciyarsa ke masa suya. Ya fisgo nan da ke ƙoƙarin tafiya har ta yi kamar za ta faɗi. Allah ya sa ta tsaya, ta zuba masa idanunta da suka rini suka koma jajur kamar garwashin wuta. Kallon da take masa kallo ne na komai ma kake ji ka tara ka samu. Hakanan duk ya ji abin da yake son gaya mata ma ba zai iya ba. Salin alin ta sanya hannunta ɗayan ta cire daga ɗayan da yi mata riƙon ƙarfi. Ta juya za ta tafi sai kuma ta dawo ta tsaya har yana jiyo numfashinta akan fuskarsa da yake na nan ita ma doguwa ce. Ce masa tai, ina jiran duk hukuncin da zaka yanke. Ban kuma ƙi ban takarda ba domin ni dama auren baya gabana. Ya fiddo ido wanda shi ma nasa ke shirin dawowa jajir, ya yi magana da ƙyar ta hanyar faɗin.
Idan ina son rabuwa da ke, tabbas ina son fitan numfashina, babu saki ko yaji tsakaninmu, kuma ke ɗin ai baki isa ki sani abin da ban yi niyya ba. Zan dai nuna miki kuskurenki na tsaya da wannan mutumin da kika fifita fiye da ni, cinyewa ki ɗaya, ki sa bakinki ki shiru.
Ba haka ta so ba, ta so kawai zuciya ta zo masa ya an tayo mata saki uku. Ganin Najib ya dawo mata, komai ya sauya mata, don kuwa shi ne mutumin da ya cancanta ya zauna da ita, su rayu ko don yaranta. Ta ɗan ja numfashi kaɗan sai kuma ta yi shiru ta juya ta bar gurin. Zuciyarta na gaya mata ta fasa kwan da ya jima yana mata wari a ranta. Tana isa falon gidan, Momi da Yaya Maryam suka yi ajiyar zuciya. Ta ɗan kalle su cike da mamaki, mamakin yadda suka ɗan shiga yanayi. Momi ce ta ja hannunta, Nana ta bita tamkar raƙumi da akala, ƙarfinta dama kaf ya gama ƙarewa, balle kuma da ta ga masoyinta wanda take so a ko da yaushe, wato Najib. Momi ta rufo ɗakin ta runguma Nana da ta kula tana buƙatar nutsuwa. Kamar dama jira take, kwantowa ta yi lamo kan kafaɗar Momi, ta kuma saki kuka mai tsima zuciya. Dama can Momi zuciyarta ta riga ta gama karyewa, sai ita ma ta saka kukan. Dama kuma an ce tsakanin ɗa da mahaifi fa sai Allah. Sosai suka yi kukan, sannan Momi ta ɗago ta cikin ƙauna ta goge mata hawaye gami da cewa, Nana ki yi haƙuri kin ji? Kowace mace haka za ta tsinci kanta muddin aka ce za a ɗaura mata aure.
Ina so ki natsi, ki kwantar da hankalinki, ki zauna gidanki lafiya da mijinki. Mutumin kirki ne Nana. Na san irin san da Huzaifa ke miki, dan Allah kar na ji komai daga gurinki. Nana kuwa ritsa ido ta yi tana jin Momi kamar tana tirsasa ta ne son wanda zuciyarta ba ta so. Amma fa babu yadda za ta yi, dole ta bi umarnin iyayenta, dole ta sa zuciyarta salama, ta so wanda ba ta so, dole ta fidda wanda take so ko ta halin yaya. Asma'u ta ɗan rungumi mahaifiyarta ta yi ta soma da. Zan yi duk yadda kika ce Momi, ba za ki ji komai daga gurina ba. Farin cikin ku shine na Momi. Na yi muku laifi da ba za ku taɓa yafe min ba, amma Momi ki yafe min don na ji daɗin zaman aure na. Momi tafe maganar tata ta yi da faɗin, Nana, baki min komai ba. A rayuwarki, in ma kin min na yafe miki, da fatan za ki faranta wa mijinki rai. Don Huzaifa ɗana ne, yadda nake son ku haka nake son sa. Ya yi min biyayya, ya fifita ni, ya daraja ni. Bai taɓa son abin da mahaifiyarsa ke so ba da sunan ƙuntata min. Da ku da shi babu bambanci. In ma da akwai, to na haihuwarsa ne, da ban yi ba. Nana ta jinjina son da Momi ke wa Huzaifa, dolenta ta rangwanta masa, dole ta bi shi, dole ta cinye komai da zai mata, ko da hakan na nufin zai sa ta kukan dole. Momi da kanta ta gyara mata fuskarta, ta sanya mata turaruka masu ƙamshi, ta fito mata da kaya masu kyau da ta tanada dan Nanan ta sa ta je gidanta da su. Nana ta fito kamar wata fulawa don kyau, kayan sun mata kyau sosai kamar an auna ta. Ta rungume Momi tana mata godiya. Momi ta kama hannunta ta fito da ita don 'yan ɗaukar amarya na faman jira. Ganin Nana da Momi sai suka ba jama'ar wajen sha'awa. Ya Maryam ta rungumo Nana da faɗin, "Iye, kaga autar Momi." Dariya ta ɗan ƙaƙulo ta yi sai ta sunkuyar da kanta ganin jama'a na kallanta. Nana dama ba gwanar shiga jama'a ba ce, wannan kallon sai ya takura ta. Hajiya Babba ta kutso tana, "Ina Nana tawa, zo mu je gurin surukarki, ku gaisa, sannan ki tafi ɗakinki, dare na faman yi." Ya Maryam ta rufe wa Nana fuska ruf. Hajiya Babba da Anti Amina da Anti Kuro ƙannan Momi suka take musu baya har inda aka sauke Hajiyan Bici, mahaifiyar Huzaifa da danginta. Tana zaune kan kujera, yaranta mata da 'yan uwanta na ƙasa kan kafet sun baje kaji suna ci. Hajiya Babba ta kwaɗo sallama, inda Hajiya Bici da ke matuƙar shakkar tsohuwar ta amsa gami da ajiye farantin da take cin nama, ta tara Hajiya Babba da faɗin, "Sannunku da zuwa." Hajiya Babba ta dire mata Nana a tsakiyarsu gami da cewa, "Ga surukarki jikata, ‘'yar mijinki, matar ɗanki, na kawo miki amana." Hajiyar Bici cewa tai, "To Hajiya, mun karɓa, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba." Da fara'a Hajiya Babba ta amsa da amin. Yau kan Hajiya Bici ta burge ta. Yayin da ta fito rafar kuɗi ta ajiye a cinyar Nana na an sayi bakinta. Yadda Nanan ke kamshi da irin kuɗin da ake narkawa jikinta ya tsone musu ido, amma ba yadda suka iya, sun san Nana tafi ƙarfinsu don ita ɗin ma 'yar gata ce. Suka ɗauki Nana suka fito da ita don kai ta ɗakin mijinta. Amma kuma Hajiyar Bici ji ta yi abincin kaf ya fita daga ranta, fara'ar da take yi ma sai ta daina, ɓacin ranta ya taso don ba ta san Nana da mahaifiyarta, ba kuma ta san auren Nana da ɗanta, amma ta san babu yadda za ta yi, an riga an gama da ita. Jinin Aisha a gidan ɗanta. Aisha da ta tsare mata komai, ta fita da komai, ba shakka ta yi nasara a kanta. Yaranta ma zuciyarsu na ta suya, me yasa Nana take da sa'a ne a kansu, inda suke faɗar, "Momi, wai Nana ta ci riba kenan?" Fatima ta faɗa idanta na kawo ƙwalla, ta fi kowa kishi da Nana. Hajiyan Bici Cewa tai, ke dai bari, ta daɗa mamaye mu na ɗan uwanku, dukiyarsa da zuciyarsa duk na Nana ne, amma ku yi haƙuri. Fatima cewa tai, Allah momi, idan na haƙura da ɗaukar fansa akan Nana, to ba shakka numfashina ya ƙare. Hajiya ta kalle ta cikin kulawa ta ce, ki shiru, ba yanzu ne za mu magana ba. Nana baiwar Allah, da sun san wace ce ita, da ma ba su wahala ba, domin Nana ita ɗan uwan nasu ma baya gabanta. Motocin ɗaukar amarya sun yi kiliya ƙofar gidan su Nana, jama'a na ta shiga illa ta amarya da take daban. Ya Suleiman ne zai kai ta da yaya Maryam, don haka a tasa aka sa ta bayan sun gama kukansu da kakarta Hajiya Babba. Ya Suleiman yana ta faman dariya, inda yake cewa,
To ke banda abinki, me naki na kuka? Ai na gama taya kishiyarki kuka kike.
Hajiya Babba ta rankwashe shi gami da faɗar, kai ma ai ya kamata kai kukan, Nana ai taka ce, ni ma ba zan nuna ma son Nana takwarata ba ce. Suleiman ya ɗan saki murmushi gami da cewa,
Wannan tsohuwar, ai sai ki haɗa mutum rigima.
Da kansa ya sa ta a mota, ya Kabir ya ɗan leƙa ya ce,
Yau za mu rabu da bani bani, ko ni ma a ringa ban yanzu ko? Momi da daɗi da su yaya ba sa so ni ne auta wallahi, duk da aiki na aljihunsu zan ci.
Dariya kowa ya sa, banda Nana da ta ƙanƙame masa hannu sai ya raka ta.
Rufani ki saya ni, ina wani rabal da raka rabal ɗinsa unguwa, in ba neman fitina ba.
Yaya Umar ya ce,
In dai da kara da amana, kai ne mai raka Nana gidan mijinta.
Ya Kabir ya ɗan yi dariya tare da cewa,
Idan Nana na son na raka ta, to ta biya ni, ba fa a sana'ar banza a garin nan, ni komai na wani kuɗi ne.
Ya Huzaifa da ke faman Allah Allah a tafi a kai masa matarsa ya fara kulewa da surutun Kabir. Nan dai ya kamo Yaya Umar ya ce,
Ba shi yaya a huta, kar zafi ya wa Nana illa cikin mota, ka san dai ba ta da lafiya.
Yaya Umar ya yi dariya, soyar da Huzaifa ke wa ƙanwarsa na burge shi sosai, ya ɗan turɓune gami da cewa,
Wato ni ne sa'anka ko? Ya san duk tsiyarka, na baka 6 good months, wata 6 yaya. To na ji, afuwan, taimaka min kafin ya sa min mata na narke.
Dariya sosai Yaya Umar yake, ya ce,
To kai kai masa magana mana, me ya sai ni?
Ya ɗan haɗe rai, wannan ɗabi'arsa ce, in zan ce ya fara gundurarsa, rai yake haɗewa sosai, dan ya ƙagu a tafi da ita, ba su san masifar san da yake wa Nanan ba.
Naji, amma za ka biya kuɗina, ka san halin Kabir tun da ya furta sai an biya shi, na rasa me zai yi da kuɗi.
Ya faɗa yana wa Huzaifa dariya, ganin yadda ya shaƙa bai furta masa ba, yanayinsa ya sanya ya gamsu miskilancin ne ya motsa, ya san duk tsiyarsa ba zai yi magana ba, ya juya yana faɗin.
Ni za ka yi wa ƙunci? Daɗin abin dai na girme ka yaro, sai ɗacin ran tsiya? Wa ma zai je gidanku, kai miskili, matarka ita wannan, ina dalili?
Huzaifa ya ɗan yi murmushin da ya kamata saboda sosai Yaya Umar ya bashi dariya, yana kallo ya ƙarasa gurinsa ya ce,
Kai malam, bar mu kai sa matarsa, kana ɓata mana lokaci kan son kuɗin tsiya, ni na rasa wa ka gado wallahi.
Dariya Yaya Kabir yayi ya ce,
Sayan bakin kawai za ku yi, ai da tuni na tafi, kana gani har gumi hannuna ke yi, ta riƙe ni gam kamar mayya?
Nana ta cuno ƙaramin bakinta gami da kallon Yaya Umar, inda ta soma faɗar, Yaya ka ji shi ko? Dariya yayi, inda ya ce mata,
Kawai ki ce masa mayan ne shi ma, kun ga kun huta da neman wanda za ku ci, kawai kanku za ku cinye, kowa ma ya huta. Amma fa ka tuna wancan murɗaɗɗen mutumin ba zai barka ba.
Ya nuna masa Huzaifa da ya zuba masa idanunsa da suka fara rikicewa.
Je ka ya baka ka bar masa matarsa, wallahi kafin ya yi mana hauka a nan, sauran ƙiris mu ga ta kanmu.
Kabir ya ce,
Kai ya kamata kai wani abu, ni ina zuwa shaƙatawa zan yi wallahi, tun ɗazun na gan shi ya cure kamar wani alkaki. Ha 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 ha.
Yayi Umar dariya ike sosai don Kabir ba shi da dama. Ya sa hannu a aljihu ya fiddo da 1000 ya bashi, ya ɗan ja baya, amma gamna na taƙi barin hannunsa.
Ka ji mun kaddara, yayi Umar kana kallon yarinyar nan ko?
Ya Suleiman ya ƙarasa gurin Huzaifa da ya kula baya fara'a, ya ce da shi.
Kai lafiya kake wa mutane kunci, duk kun rikita mu, wani abu ne haka?
Da yake akwai biyayya sosai a dangin, sai ya rusunar da kansa ƙasa ya ce,
Ba komai, yaya, kamar ya ba komai, tun yamma na kula kana da matsala, ko auren ne baka so?
Ya ɗago idanunsa da sauri ya zubo wa yayan gami da cewa,
Ni ban faɗa ba yaya, to me ke damunka?
Yana son tona masa zuciyarsa, yana son nuna masa matsalar da ya shiga akan zuwan Najib, har ya yi masa hira da mata, amma baya son ya ɓata wa yayan ransa. Ya Suleiman ya kama shi ya ce,
Ka yi haƙuri, ka riƙe matarka, za ku fuskanci juna, na riga na toshe kowace fitina. Ɗazu ban gaya maka ba, tsohon mijinta ya zo neman aurenta, na yi masa bayani yau aka yi muku aure, ya ɗau haƙuri, kar ya kuma neman Nana, na gaya maka ba na son zargi ya shiga tsakaninmu, ya so ganin Nana, na hana shi, na ce ba na son hankalinta ya tashi, shi ne ni na taho gida na bar shi a hotel, gobe zai wuce.
Huzaifa ya gano komai, yayansu bai san da zuwan Najib gurin Nana ba, dama abin da ke damunsa kenan, ya furta a hankali.
Yaya, me yasa baka gayan zai zo gurin Nana ba? Ɗazu fa zuciyata ce kawai bata fashe ba, da na gansu.
Ya faɗa muryarsa na sarƙewa, idanunsa suka fito.
Ban gane ba, ai ba gurinta ya zo ba, gurina ya zo, hasali ma ban bari kowa ya gan mu a hotel ba, muka yi sallama da shi, don ba na son ɗaga muku hankali.
Ya haɗi wanda daɗan yawu mara fasali ya ce,
Yaya, ɗazu a bayan lambu na gansu da ita.
Idanun yaya fitowa suka yi waje da mamaki, inda ya so mu faɗar.
Najib ɗin, me yasa baka kira ni ba? Wallahi ban san zai zo nan ba, saboda haka ma na janye shi. Na san zai iya kawo mana matsala. To yaya ya samu ganin nanan?
Hankalin Huzaifa ya kwanta, ya samu nutsuwa jin yaya bai san komai ba, amma ya zata a da da saninsa ne nanan ta fito.
Ka yi haƙuri, zan yi maganinsu, dukkansu dan gidansu. Ai ta san da igiyarta, me ya kai ta fitowa?
Huzaifa ce wayai.
Ƙila yaya bata san shi ba ne, amma mai gadi ya san komai. Ina so a baje in tambaye shi ta siyasa kawai don kafa masa dokar kan wani ya zo yana neman ta ya kai shi gidanta. Gaskiya ne.
Ya Suleiman ne ya daka wasu yaya Umar tsawa, me ake jira an shanya mutane. Bayan dawowa gida za su yi, yadda suka gaya murtuke aka samu har nanan ta sakar wa Kabir hannu ya koma cikin mota yana mita an cuce shi, ba a bashi kuɗi ba. Ya Umar dai ya ja mota yana ta dariyar mugunta. Siyaya an yi biyu babu. Dariya na ne ce sosai har ta ba wa kowa mamaki. Rabon da su ji ta yi dariya irin haka sun manta, sai kallonta suke da shauƙi.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.